To amma bari muku wani magana na adalci mana. Kun ga 'yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya fa, ku Ahlus sunna ɗin. Ƙarya ne na faɗa? 'Yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya. Ku ba ku da tarbiyya ku Ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne Ahlus sunna mara fitsara. Amma duk Ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni mai ikirarin sunna ɗin. Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne kuma marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su samu darajar malami. Ina fata mun fahimta. Amma wayancan ƴan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajanta. Ba haka ba ne? Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darajta shi, baya cewa komai sai malam ya ce, baya ɗaga kai sai malam ya ce ɗaga kanka. Ladabi da biyayya. Idan kuma sun je wajen karatun to suna kimantawa, duk babba kuma suna ɗaukansa da kima, suna darajta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne. Ina fata mun fahimta. Yanzu inda 'yan Tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantse da Allah tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma na nan ba a canja ba. An yi? Yawa, to ka gani. Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa, in 'yan Tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma a nan malamin in ya ce ga yadda za a ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sa ya masa fitsara, Ahlus sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani wani. Amma na ga wanda ba zan ƙirga ba a cikin Ahlus sunna, fitsararru marasa kunya, sai ka shiga cikin Ahlus sunna. A cikin Ahlus sunna ne wannan. Kowane dan banza kare sa bakin sa a wannan magana. Kar wani dan Ahlus sunna dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya ake faɗa. Yawwa, kowane Ahlus sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su marasa kunya ne. Sai ka shigo Ahlus sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, Ahlus sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa. Duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Fitsara nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Me ana fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, Ahlus sunna ne. Ya kafa kyamara, ya yi ta banzan fassasari, ya yi ta kwaɓa cewa shi yoyi malami ne, sai Ahlus sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma ɗin na riƙa, to sai ne Ahlus sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai ma sai Ahlus sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki yake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta. Yawwa, kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to Ahlus sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba, kuma ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, Ahlus sunna ne. At-ta'allum, ikrarin malanta, Ahlus sunna ne, kuma jahili ne. A cikin Ahlus sunna ne za ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana sai ka ce irin shi ya riga ya riƙa ɗin nan a ilimi. Kaji yana magana yana izza, ya isa ya cika, sai Ahlus sunna.
Ina fata mun gane. Amma su wa'yancan da kuke ce musu 'yan biɗan sun fi ku tarbiyya, sun fi ku tarbiyya, sun fi ku girmama malamai, sun fi ku darajta su, sun fi ku ganin darajan ilimi, sun fi ku duk wannan. Kaga mutum ladabi gaban manya, to wallahi 'yan biɗa me ya kuna fahimta? Amma ahlus sunna ba abinda ka iya, kai jahili ne. Ahlus sunna jahili ne kai. Na fata an gane. Ahlus sunna kai jahili ne, jahilci yafi yawa a cikin ku, ba karatu sai zunzurutun jahilci, karatun bata samu ba sai kiran malanta. Na fata mun fahimta. Kana cikin gaban malaminka ka kafurta shi, kana gaban malaminka ka mai fitsara, ya kawo hadisi ka ce wannan hadisin da'ifi ne, malam jahili ne. Sai ahlus sunna. Na fata mun fahimta. Ya ja aya yayi sabaqul lisan, wanda kuskure ne yayi, kuma a matsayinsa na ɗan adam dole zai yi kuskuren, ko ba haka bane? Da yayi kuma daga nan lokaci guda ka zo ka ce a malam yayi kuskure, mu mun fi shi iyawa, ga yanda ayan take nan. Sai ahlus sunna. Ina fata mun fahimta. Yayi fassara yayi kuskure, kai kansa, kai kansa. Yayi fassara yayi kuskure, nan da nan kai kuma kai kansa, malam jahili ne, kai ne mai ilimi. Da yayi kuskure kai kansa kace malam jahili ne. Sai ahlus sunna. Ka zauna ka je ka nemi ƙasar ɗin malami ka tsuguna kana ji ɗaya bayan ɗaya, sai ka nemi kuskure, kana neman kuskuren kuma ka zo ka baza kyamara ka ce malam jahili ne. Sai ahlus sunna. Ka je ka zauna ka ji ƙasar ɗin daga farko har ƙarshe baka samu wajen kamawa ba, sai ka ji mutum yana baƙin ciki dan bai samu kuskure ba. Shi abin da yake so ya shiga ya samu kuskure ya yi mata kaca kaca. To sai ahlus sunna, fitsararre mara kunya kenan. Amma dan biɗa tab baya son ya ji kuskuren malamin sa. In ya ji ta ba to zai ga ya zai iya gyara ta ne. Kuma hakan yana da kyau. Kaga kuskuren malamin kan ka zo kana ce da ka gyara din, daidai ne, ka nema masa mafita. Wannan yana da daidai da abubuwan da malamai suka rubuta a cikin littattafansu. Kun gane? Yana daidai da yawan malamai in sun zo sun yi littafi da aka je a cikin littafin suna cewa duk wanda bakinsa take da kyau ya dan gyara mun kuskure na, ya ƙoƙari kuma ya kauda kai a kuskuren, ya duba abubuwa masu yawa na daidai. To waɗannan sai su yi belin kurakurai na. Duk malaman abin da suke faɗa kenan. To amma da yawa hawa suke su nemo kurakuran masu mata kace-kace. A cikin ahlus sunna ne zaka ji mutum ya shiga yana son yayi naƙadi wa manyan malaman da suka yi rubutu shekara 500 da suka gabata. Shi yanzu ya dukkuru, ya bunƙasa. Ba laifin kaga kuskuren, amma dan manufan ya shiga, shi ma ya zama malami, ya zama abin nan. Kuma jahili, bakin jahili. Sai a cikin ahlus sunna bai yi karatu ba kuma yana kiran malanta, yana kuma sanya izza wa kansa. Idan wani fa yazo yana magana a cikin almajiran ahlus sunna fa, ba fa abin da ya sani in banda haya islamic da ta sa ya dan ji larabci, bai san ilmomin nan ba. Zaka ji ya zo kai tsaye kawai yana magana, kai ka ce shine Ibnu Qudama. Wala zaka ji mutum yana magana da izza, ya bugi ƙirjinsa yana magana, ya kace shine Ibnu Qudama. Amma jahili kawai, bakin jahili maka wala. Sai a ahlus sunna ba tarbiya. Ahlus sunna ba su da tarbiya. Ahlus sunna fitsararru ne. Ahlus sunna ba karatu. Akwai littattafan da ahlus sunna da yawa ba su isa su karanta ba, ba abin da za su iya a cikinta. An gane? Akwai littattafai da yawa ahlus sunna wallahi ba za su iya karanta shi ba, ba za su iya ba. Ahlus sunna dai iya karanta maka Alburda ne? Nan Alburda ya santa ne? Bai santa ba. Badamasi bai santa ba. Ishiriniya bai santa ba. Ashariyat bai santa ba. Ta'limul Muta'allim bai santa ba. Maqamatul Hariri bai santa ba. Mudawwana bai santa ba. Askari bai santa ba. Ibn Rushd bai santa ba. Ina fata kun fahimta. Duk bai san su ba.